Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 46, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ɗakin shi ya shiga yana soma cire takalma haɗi da rage kayan jikin shi ya ajiye su. Ruwan ya buɗe ya sha tukunna ya ƙarasa kan gadon ya kwanta ya lumshe idanuwan shi haɗi da jan iska ya fitar ta baki. Yana jin yadda kwanciyar ta yi mishi daɗi. Wayar shi ya lalubo ya nemo namba ɗin Zulfa ya mata text ya ce, "Kina ina?" Yana shiga ta dawo mishi da reply, "Sannu da zuwa, ina ɗakina." Murmushi ya ƙwace mishi ya ce, "Ya aka yi kika san na dawo?" Ta ce, "Na ji a jikina ne kawai." Dariya ya kama tana ganin shi, "Na gaji sosai," ya ce, "Bacci nake ji, ga yunwa kuma." Ta ce, "Ka fara cin abinci sannan kar kai bacci da yunwa." Girgiza kai yayi yana rubuta, "Ni kam bacci nake ji, sai an jima." Ya saka wayar a key ya ajiye gefe ɗaya, zuciyar shi na mishi wani yanayi da ya kasa fahimta. Bai fi mintuna 5 ba tsakani bacci ya soma ɗaukar shi, ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kansa ya dafe ya ce, "Wayyo Allah," ya faɗi kamar zai sa kuka. Kowaye ya tafi sai na tashi a bacci," Labib ya faɗi yana janyo wani fulo ya ɗora saman kanshi. Muryar Zulfa ya jiyo, "Wallahi yaya, ka zo ka buɗe min ko in ta kwankwasa har sai baccin nan ya tafi." Ya san halinta tsaf, za ta nemi waje bakin ƙofar ta ta kwankwasawa. Zulfa kaɗai ke da matsayin takura shi haka. Dole ya miƙe yana jin kanshi kamar zai faɗo ƙasa. Riga ya ɗauka ya saka duk da singlet a jikin shi. Ba ƙurewa ta yi ba, Zulfa ba ta ganin shi daga shi sai singlet. Ko ya zai ɗaura riga a sama ya kuma rasa dalili. Ƙarasawa ya buɗe ƙofar yana ci gaba da ɓalle maɓallar rigar shi haɗi da warware hannu. A kanta ganin hannunta riƙe da plate. Wuce shi ta yi tana ajiye abincin a ƙasa, taliya ce da miya da kayan ciki sai soyayyar plantain. "Bacci na fi ji fiye da yunwa," Labib ya faɗi, ƙamshin abincin na cika mishi hanci. Zulfa ta harare shi tana girgiza kai, ga cikin kanan da kanshi yana faɗar gaskiya. Ya mutsa fuska Labib ya yi, "Kaina ciwo zai daina, ka ci abincin sai ka kwanta." Bai ce komai bai ƙarasa ya zauna yana jan plate ɗin gaban shi. "Ya min yawa, sai dai mu ci tare." Ba ta yi mishi musu ba don ba ta ci komai ba, cokali ɗaya suka yi sharing. Ta yi mamakin yadda ta ci abincin sosai. Suna gama ya ɗauko musu robar ruwa ya sha, ita ma ta sha. "Yanzu sai bacci ko? Kin san ciki na kumburi yake idan na ci abinci na kwanta. Dole sai ya sauka." Ya ƙarasa yana wani sauke murya a taɓare da ya burge ta. Da alama bai ma kula da yadda ya sauke murya ba, kawai ya zo mishi ne kaman ba komai. "Ka tashi kai ta tsalle," Zulfa ta faɗi dariya yayi. "Yarinyar nan ke ko sai in tashi in ta tsalle haka kawai, ke kika tashe ni ai." "Gara dai da ka ci abinci da kai bacci da yunwa, in ka tashi sai ka ji kamar baka da lafiya." Kallonta kawai ya yi bai ce komai ba, plate ɗin ta ɗauka tana miƙewa. "Ina za ki je? Ai fa zama za ki yi kiman hira har sai bacci na da ya gudu ya dawo." Wannan karan ita ta yi dariyar abin da tun tafiyar shi ba ta yi ba.
Ware mata idanuwa ya sake yi, ya sa ta murmushi, ya sa zuciyarta ta shiga wani irin yanayi na daban. San shi ba zai taɓa faɗuwa a wajen shi ba. San shi wani ɓangare ne na jikinta da ta girma da shi, da ta kuma tabbata rabuwa da shi na nufin mutuwarta. Yaya kai baccinka, ni kam kallo nake fa. Girgiza kai yayi, da gaske babu inda za ki je, gwara ma ki zauna. Ba na labarin me kike kallo. Buɗe baki ta za ta yi mishi musu, ya sauke idanuwan shi cikin nata. Ki zauna na ce, ya faɗi cikin muryar da babu wajen musu. Dole ta zauna a nan, shi kan miƙewa ya koma kan gado ya zauna yana miƙe ƙafafuwan shi. Sauraron Zulfa yake tana mishi labarin Indian film ɗin da take kallo mai suna Main Prem Ki Deewani Hoon. Zamewa ya yi ya kwanta, zai rantse sautin muryarta kawai yake ji cikin kunnuwa. Gabaki ɗaya hankalin shi na kan yadda fuskarta take canjawa in ta faɗi wani abu, yadda idanuwanta suke ƙara girma, yadda leɓɓanta ke motsi. Babu abin da yake fahimta cikin labarin da take bashi. Haka har bacci ya ɗauke shi cike da mafarkinta. Da yadda komai nata yake mishi kyau. Ganin ya yi bacci ya sa Zulfa sauke ajiyar zuciya haɗi da miƙewa. Duvet ta ja ta rufe mishi ƙafafuwan shi, tana jin yadda zuciyarta ke wani yawo a ƙirjinta. Yanayin nutsuwar fuskar shi da idan yana bacci na saukar mata da yanayi na daban a jikinta. Ta kai mintuna 5 tana tsaye tana kallon shi, sai da ta ga yanda ya motsa tukunna ta ɗauki plate ɗin da sauri tana fita ta ja mishi ƙofar a hankali. A hankali komai yake tafiyar musu, a hankali rayuwa ke zuwa musu da sauyi na dangana da rashin Sajida. Kewarta na nan a kullum. Sai dai tare da kewarta akwai juriya da dishewar zafin rashinta. Soyayyarsu gare ta na cikin yawan addu'ar su da ke samunta. Yanzu haka da Zainab da Zulfa kuma sun samu gurbin karatu a Kaduna State University kamar yadda sauran 'yan uwansu suke. Sai dai inda Zulfa ke karantar microbiology, Zainab kuma take karanta biochemistry. Wani lokacin sukan tafi tare da Zainab ɗin, wani lokacin kuma da sa Asad ko Mamdud, su kuma su dawo da duk wanda lokacin tashin shi ya zo ɗaya. Dawowar su Dawud ya sa Arif shakuwa da Katib sosai. Hakan ya sa shi yanzu kusan ko da yaushe yana can. Wasu lokuta kuma zai je ya taho da Katib ɗin nan. Hakan ya yi ma Labib daɗi, bai da matsala wanda zai kula da Arif ɗin. Duk da kulawar abinci kawai yake da buƙata a yanzu, Mami kuma ta ɗauke mishi wannan. Daga nan inda suka gama shooting ɗin wani scene, gidan shi na Barnawa ya wuce. Ya ɗan fi mishi kusa. Babu tunanin komai ya fito ya sa mukulli ya buɗe kwaɗon gate ɗin, ya dawo ya shigar da motar shi ya yi fakin, sannan ya fito ya sake kullewa. Tunda ba shi da mai gadi yanzu ya sa yake kulle ko'ina kamun ya tafi. In banda Mamdud babu wanda yake da wani mukullin gidan. Takawa ya ƙarasa ciki ya sa mukulli ya buɗe gidan ya shiga da sallama, duk da ya san ba kowa a gidan. Nan falo kan kujera ya watsa mukullan yana tsayawa ya cire takalman shi. Gidan ya gani tas, ya san Mamdud ne zai sa a share shi haka. Kicin ya nufa, komai tsaf a goge duk ƙuran nan. Ya ɗauki kwaf ya buɗe firij ya ɗauko strawberry yogurt ya fasa ya tsiyaya ya rufe ya mayar. Nan ya tsaya ya shanye ya saka kwaf ɗin cikin wajen wanke-wanke inda duk tarin cups da plate ɗin da ya ɓata kamun ya tafi babu ko ɗaya, duk an wanke su an shirya su tsaf. Fitowa ya daga kicin ɗin ya nufi wata ƙofa cikin falon ya tura inda za ta kai shi ɗan wajen hutawa na gidan. Ya ja kujera ya zauna yana jin yadda iska ke kaɗa shi. Yana jin ne ya yi mishi daɗi ya sa yake jin kama a ce Zulfa na nan su sha hira abinsu.
Wayar shi ya ɗauko daga aljihun shi har zai kira ta, yi tunanin ko tana aji. Baya son ya dame ta in ta taso daga makaranta. Ya san za ta yi mishi text ko ta kira ta faɗa mishi. Gajiya ya da zaman, ya tashi ya dawo falo ya kwanta kan kujera. Komai na jikin shi wani iri yake mishi, ga kan shi yayi wani irin dum. Numfashi yake fitarwa da sauri da sauri. Tun bayan rasuwar Sajida sai da ya kusan kwana 40 bai sha komai na maye ba, inda duk ya san zai iya zuwa ya samu wani kwanciyar hankali nan yake zuwa. Amma ina, sai dai ta kai ta kawo, koya aka yi mashi magana baya ji. Dole ranar sai da ya sha ƙwayoyi tukunna ya ɗan samu ya ji daidai. Tun lokacin yake ƙoƙarin faɗa da addiction ɗin shi. Amma da ƙyar yake iya sati bai sha ba. Babu shiri ya miƙe ya nufi ɗaya daga cikin bedrooms ɗin inda ya san yakan ajiye ƙwayoyin shi. Zuwa ya ɗauko guda ɗaya jefa a bakin shi yana tsotsa, sannan ya dawo falon ya zauna yana mai da numfashi. Yana tsanar kalar yadda ya saba da ƙwaya. Kwanciya ya yi kan kujera yana jiran high ɗin da ƙwayoyin kan bashi ya same shi. Bai fi minti 5 ba ya ji kamar motsi, da sauri ya buɗe idanuwan shi yana miƙewa. Ƙarar da ya ta soma dokar mishi kunnuwa kamun ya sauke idanuwan shi kanta. Sanye take da riga da wando, ta yi rolling kanta da mayafi da takalma dogaye a ƙafafunta. Kallon Labib yake yi. Zulfa kan saka riga da wando sosai, sai dai in bata ɗora jaket ba ko rigunanta dukkaninsu sukan zo har gwiwarta. Ba kamar na wannan ba da riga take guntuwa. Kallonta yake sosai, ya jima bai ga mace kalarta ba, kuma bai taɓa jin wadda kyanta ya zauna mishi irin na yarinyar da ke tsaye a gaban shi ba kamar Zulfa. Sai da zuciyar shi ta gama kallon ta tsaf tukunna mamakin yadda aka yi ta shigo ya zo mishi. Ta ina kika shigo, wace ce ki? Ya jero mata tambayoyin a lokaci ɗaya. Wani ɓangare na zuciyar shi na kawo mishi Mamdud ne ya bata mukullin gidan. Ran shi ne ya ji ya ɓaci. Har wani ya yi ma Mamdud kar ya sake kawo mishi mata cikin gidan nan saboda san baya son ƙazantar zina a cikin shi. Yana son wajen da zai kwanta ya sallah babu ƙyamata. Wannan ba kamar wancan gidan ba ne. Ita kam shiru ta yi, sai ware mishi manyan idanuwanta take da suke cike da tsoro. Ga bakinta da ya fi komai kyau a jikinta ta ƙara tsuke shi. Mamdud ya kawo ki ko? Labib ya tambaya. Jin ba ta da niyyar ba shi amsa, da sauri ta ɗaga mishi kai. Wani dogon tsaki Labib ya ja yana ɗora da "Get out. Wannan ya zama ranar ƙarshe da ƙafafuwanki za su tako min nan." Ai bata ma jira ya ƙarasa ba, da gudu ta hanyar ƙofa. Bai san me yasa zuciyar shi ta doka da tunanin kar ta zame ta faɗi ba saboda dogayen takalman da ke ƙafarta, amma lafiya ƙalau ta fice. Kicin ya nufa ya ɗauko ruwa ya sha saboda maƙoshin shi da ya ji ya bushe da bai da alaƙa da ƙishin ruwa, sannan ya dawo falon ya zauna. Jin abin ba na yi ba ne ya sa shi tashi ya nufi ɗaya cikin bedroom ɗin ɗakin. Kanshi tsaye ban ɗaki ya wuce ya saka ma kanshi ruwa masu sanyi ko da zai samu sauƙin yanayin da yake ji. Amma sai ka ce ya tunzura, yanayin fitowa ya ɗaure da towel da kuma wani yana tsane jikin shi. Safe ɗin kayan shi ya duba ya gaba ɗaya kayan Mamdud ne. Hakan ya sa shi fitowa ya nufi wani bedroom ɗin inda ya samu kayan shi. Wasu suspenders ne ya ɗauka ya saka, glass kawai ya ɗauka ya saka ma idanuwan shi, bai ɗauki hat ba ya fice. Gidan ya rufe ya nufi Naf Club kamar ko da yaushe. Yarinyar da ta fara yi ma idanuwan shi ta ɗauka, rage abin da yake ji kawai zai yi da ita ya sallame ta. Auren da ya yi ya sa baya wuce iya yin hakan. A hanyar shi ta koma gida ya yi sallar isha'i, ya kuma tsaya a hanya ya sama cikin shi wani abin tukunna ya wuce da sallama ya shiga. Duk su Zulfa na falon suka gaishe da su. Sama-sama ya amsa don yana son ya fara sauƙi ma Mamdud abin da yake cikin shi tukunna.
Ina Mamdud ya tambaye su. Da hannu Asad ya nuna mishi cewar yana ciki, su dukkaninsu hankalinsu na kan fim ɗin da suke kallo. Ɓangaren su Labib ya ƙarasa. Babu ko salama ya tura ɗakin Mamdud na kwance yana kallon TV da ke cikin nasu. Kai ni ka bani tsoro wallahi. Mamdud ya faɗi yana hararar Labib ɗin. Wa ka kai min gida Mamdud? Na ɗauka na faɗa maka bana son ka kai min kowace mace wannan gidan. Cike da rayin fahimta Mamdud ke kallon shi yana cikin jin daɗin shi Labib ɗin ya zo ya ɓata mishi rai. Ya tsani yadda ya wani tsare shi da idanuwa kamar ɗan shi. Ban gane me kake nufi ba, Mamdud ɗin ya faɗi. Cike da kallon da ke fassara kar ka raina min hankali Labib ya ce, baka gane me nake nufi ba, yarinyar da ka kai min gidana na Barnawa. Ƙaramin tsaki Mamdud ya ja, ya san gidan shi ne ba sai ya nanata mishi ba, cike da isa da nuna iko. Masu gida, rabona da gidan nan tun da ka ce in kai maka kayanka babu yarinyar da na kai. Sosai Labib ke kallon shi kamun ya ji tsikar jikin shi ta miƙe. Ganin da gaske Mamdud yake bai kai kowace yarinya ba. Muryar shi can ƙasa ya ce, makullan gidan da na baka fa. A lokacin Mamdud ya rasa abin da ya haɗa shi da wannan tambayoyin da Labib ya katse mishi kallon shi yake mishi su. Ga su nan cikin durowa, ɗauki abinka don Allah ka matsa daga nan kallo nake. Mamdud ya ƙarasa da alamar takura a muryar shi. Matsawa Labib ya zauna a gefen gadon yana jin kamar an watsa mashi ruwan ƙanƙara. Yanda Mamdud ya mayar da hankalin shi kan kallon da yake bai ce mashi komai ba. Shi ma aka yi shiru, zuciyar shi cike da tsananin fargaba da mamakin yarinyar ɗazun. Ya jima nan zaune kamin ya fito falo, sun kai wajen ƙarfe 1 suna shiririta da su Zulfa, sai dai da ya duba agogo tukunna duk ya kore su, sanin suna da makaranta da safe. Sanda ya shiga ɗaki Mamduda ya yi bacci, shi kam Labib sai da ya wanka ya fito tukunna ya kwanta. Gabaki ɗaya zuciyar shi ba ta da natsuwa, ta inda yarinyar nan ta bi ta shigar mishi gida na ba shi mamaki. Ya jima yana tunani har bacci ya ɗauke shi. Zainab ya sa ta haɗa mishi ti mai kauri, bayan da bata yi ba ya haɗa da wani abin ya ce. Mata ti ɗin kawai yake marmarin sha. Da kwaf ɗin riƙe hannun shi yana juya cokalin a ciki, da ɗaya hannun yake takawa zuwa falon. Yana farkawa da tunanin yarinyar nan cikin ran shi. Al'amarinta ya ɗaure mishi kai ba kaɗan ba. Waje ya samu ya zauna yana shan ti a hankali saboda zafin da yake da shi. Bai ga fitowar Daddy ba sai muryar shi da ya ji, Labib har an tashi? Miƙewa Labib ya yi, murmushi a fuskar shi ya ce, Daddy ina kwana, ban san ka zo ba. Da murmushi Daddy ya yi yana ƙarasawa inda Labib ɗin yake. Kujera ya nema ya zauna, sannan shi ma Labib ɗin ya zauna wajen da ya tashi. Da sassafe na shigo duk kuna bacci, Zainab kaɗai ta san dawowa ta yi aikin. Ɗan ɗaga kafaɗa Labib ya yi, alhamdulillah za mu je Lagos ma, amma ina tunanin sai ƙarshen watan nan. Addu'a Daddy ya mishi, suka ɗan yi hira kaɗan kamun su yi sallama Daddy ya fice. Labib ya fi kewar Momi saboda sosai sukan yi waya da Daddy. In Labib bai kira shi ba yakan kira su gaisa kusan kullum, kamar tunanin yarinyar nan jira yake Daddy ya tafi ya dawo mishi. Sauke numfashi ya miƙe yana nufar ɗakin shiga, baki ɗaya baya jin daɗin mai. Ga Zulfa tun da safe suka fita makaranta ita da Asad. Zainab ma cewa ta yi mishi ai 11:30 za ta fita. Kai ba ka da makaranta ne yau? Ya tambayi Mamdud da ke kwance kan gadon kafafuwan shi na ƙasa. Kamin ya ƙarasa ya ajiye kwaf ɗin ti ɗin shi gefe ya ɗauki remote. Sai da Mamdud ya miƙe hannu ya kai ya ɗauki kwaf ɗin da Labib ya ajiye. Da sauri Labib ya kawo hannu. Ƙafafuwan shi Mamdud ya janye ya mayar kan gadon yana matsawa sosai. Sifin ɗin ti ɗin ya amsa Labib da faɗin. Akwai bana jin zuwa ne kawai, ti ɗin nan ya min daɗi.
Ganin Labib yana zagayewa ya sa Mamdud miƙewa tsaye kan gadon yana dariya haɗi da sake kurɓar shayin. Ranka zai ɓaci, ka fita ka haɗo kanka mana. Ka ban tiɗi na, Mamdud. Labib ya faɗi yana rarar shi. Maimakon ya sauko daga kan gadon sai ma dariya da ya kama yi. Dole Labib ya fita daga ɗakin. Wannan karan da kanshi ya shiga kicin ya sake haɗo wani tea ɗin yana komawa ɗaki. In zo ka ƙara zuba min, Mamdud ya tambaya yana ƙarasa maganar da dariya. Zo in ƙara maka, Labib ya faɗi. Yana yi mishi wani kallo da idanuwa da ya ƙarasa. Girgiza kai Mamdud ya yana dariya ya ce bar abinka. Da gaske ka zo in ƙara maka, Labib ya faɗi. Sake girgiza mishi kai ya yi sosai Labib ke shan tea ɗin kamun cikin ƙaramin murya ya ce, Jiya da nake tambayar ka ko ka kai yarinya gidana, wata na samu a gidan, Mamdud, budurwa haka, ina mamakin yadda ta shiga. Dan ware idanuwa Mamdud ya yi cike da mamaki yake kallon Labib, wata fa kuma gidan a kulle yake. Ina nufin baka manta ba a ƙarshen fitarka? Ko da na je ni na buɗe ko'ina, abin na bani mamaki ne. Na tambaya ko kai ne ka kai ta katke wani ɗaga min kai. Sai kawai na kore ta ɗaga min kai. Shine dalilin da ya sa na kore ta, ya sa ka ji ina tambayar ka jiya. Wannan abun tsoro ne kuma kana cikin hankalinka ko dai gizo taimaka. Wani kallo Labib ya watsa mishi, ko ƙoƙi-ƙoƙi ta mun ba gizo-gizo ba, ka ji ɗan rainin hankali. Ina faɗa maka abin da za ka yi min iskanci, ni fa jikina yake bani aljana ce, mu koma mu duba yau. Ku koma kai da wa? Mamdud ya tambaya yana zaro idanu. Ni da kai mana. Tun kamun ya ƙarasa Mamdud ke girgiza mishi kai yana faɗin no, kar ma ka ƙarasa. Ok, to shi kenan. Babu inda zan je can, idanuwanka ne suka yi maka gane-ganenka. In kana son dubawa ne ka je kai kaɗai ko ku tafi da Zulfa. Yar dariya Labib ya yi, banza matsoraci, ya ce ina ji ɗin, Allah ya bada sa'a. Hira suka ci gaba da yi da Mamdud ɗin ba don batun yarinyar ya bar zuciyar shi ba. Fuskarta ta samu wajen ta manne mishi. Shi da Mamdud ɗin suna dawowa masallaci ɓangaren su Dawud suka nufa. Ba su ga Hajiya Biba ba, babu wanda ya damu da ita daman, suka nufi wajen Mami. Sai da suka ci abinci sannan suka sake fitowa gida Mamdud ya koma. Labib kan duk da zuciyar shi na doka haka ya ɗauki mota. Ya sake nufar gidan shi, zuciyar shi za ta samu nutsuwa ne kawai in ya sake duba gidan. Hannuwan shi rawa suke wajen buɗe gate ɗin da shigar da mota ya yi fakin ya sake kullewa. Duk wata da ta zo mishi karanta yake har ya buɗe gidan. Sai ya ji makoshin shi ya bushe, zuciyar shi kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Da ƙarfin hali ya tura gidan ya shiga da bismillah. Tun daga bakin ƙofa ya kwance takalman shi sosai yake yawata idanuwan shi cikin ɗakin bai ganta ba. Hakan ya sa shi ƙarasa ya buɗe bedrooms ɗin gidan ɗaya bayan ɗaya, ba ta ciki. Sauke wani numfashi mai nauyi ya yi kamar wanda ya yi aiki, haka ya ji jikin shi duk ya biya gaji. Kicin ya nufa ya ɗauko kwalbar giya da ya dawo da ita falo. Ya zauna, duk yadda aka yi yarinyar jiya aljana ce. In ba aljana ba bai ga ta yadda za a yi ta shigo mishi gida ba. Ta buɗe kwalbar ya yi bai ko nemi kwab ba ya kafa kai. Baya son yadda duk wani abu cikin kanshi yake baibayewa da tunaninta. Sai da ya ga kayan da ke ɗakin sun soma juya mishi ya ji iskar ɗakin kanta na zuwa mishi a slow sannan ya ajiye kwalbar. Ko ture ta ya ma ba zai gane ba. Ya kwanta kan kujerar da yake zaune kusan ƙafafun shi ƙasa suke. Wata irin kwanciya ya saboda ba gane daɗin kwanciyar yake ba. Asali ma yana wata duniya ce da baya gane duk wannan abubuwan.
Kamun ya ji shiru cikin kanshi komai ya tsaya cak, ba zai ce ga iya lokacin da ya ɗauka yana bacci ba. Abin da zai iya bambancewa da gudu da rarrafe ya haɗa zuwa bedroom. Da ƙyar ya ƙarasa toilet kamun ya soma sheƙa amai. Sai da ya amayar da duk wani abu da ke cikin shi, ga ciwon kai da ya kawo mishi ziyara, kamar ya cire kan ya ajiye gefe ɗaya ya ɗan huta. A galabaice miƙe ya cire kayan da ke jikin shi, da shower gel ne ya wanke saboda ba zai iya tsayawa ɗauko wani sabulu ba. Yana gama ya ɗauraye ya shanya ya wanka tukunna, bai damu da wannan karin ba. Cikin kayan Mamdud ya samu riga da tirikwata ya saka. Agogon ɗakin ya kalla, 4:30. Ya buga kai ya furta ƙasa-ƙasa yana komawa toilet. Ya yo alwala ya zo ya gabatar da sallar la'asar. Kanshi kamar zai ɓalle haka ya tallafo goshin shi yana yiwuwa falo. Sai dai me bai ga kwalbar giyar da ya ajiye ba. Abin ya ɗaure mishi kai, kicin ya nufa ya samu kwalbar ajiye cikin kwandon shara, babu ko kwaf ɗin da ya sha strawberry yogurt. Cikin shi ya ji ya kulle, da sauri ya baro kicin ɗin ya fito ya ɗauki mukullan motar shi da na gidan ya samu ya ɗaura takalman shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da shi gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.